Addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce idan suka yi wa ɗansu. Don haka ka yi alherin da zai sa babanka ya riƙa maka addu'a. Ya fi maka akan ka je ka kashe kuɗi, ka je ka tura wasu malamai su maka addu'a, ka je ka ɗauki nauyin wa duk wannan abin baka bukatarsa in dai iyayenka za su yi maka addu'a. Ba wani a duniya da zai maka addu'a in dai ba annabi ne yake da rai ya maka addu'a ba kamar addu'ar iyayenka. Kowane ne zai maka addu'a bai kai na iyayenka ba. Matukar iyayen nan nagartattu ne waɗanda idan sun yi addu'a za a karɓa, to ka yi ƙoƙari ka yi alherin da iyayenka za su maka addu'a. In ka ga dama kowa ma ya riƙe addu'arsa. Hadisi ya tabbata cikin wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adabul Mufrad daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathu da'awatin mustajabat, addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne yanka ɗaya. Da'watul mazlum, wanda aka cuta yayi addu'ar Allah ya isa akan wanda ya cuce shi. Wa da'watul musafir, addu'ar matafiyi karɓaɓɓiya ce. Wa da'watul walidi ala waladihi, da addu'ar iyaye akan ‘ya'yansu, sawa'un su roƙa musu alheri ko su tsine su masa baki, shi ma sai ya hau kansa. Shi yasa al-Imam al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, yake cewa du'a'ul walidaini yuthbitul mala wal walad. Addu'ar iyaye tana tabbatar da dukiya da ‘ya'ya. Wa du'a'ul walidaini 'ala walad yasta'silul mala wal walad. Iyaye kuma su yi maka muguwar addu'a, to yana cire maka albarkar samu da albarkar ‘ya'ya. Abu na takwas shine idan kana biyayya wa iyayenka, to idan ka yi addu'a Allah zai karɓa. Ko da su ba su yi maka ba, idan kai kana yin addu'a wa kanka Allah zai karɓa saboda biyayyar da kake musu. Akwai wanda yana ƙoƙari amma babansa ba zai taɓa masa addu'a ba. Akwai wanda duk yanda yayi babansa ba zai taɓa ce Allah ya masa albarka ba, kuma zai abin kirkin. Sai ya tafi baban ya ta dariya, ya karɓi kuɗi, ya karɓi waye, amma shi ba zai iya bakinsa ya ce Allah ya maka albarka ba. To kai ka je ka roƙi albarkar Allah zai maka saboda wannan alherin da kai. Hadisi ne ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi ibn Amr ibn Al'a, daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ba da labari dangane da mutum ukun nan da kogo ya rufe da su na kissar mutane uku da kuka sani. Ai daga cikinsu akwai wanda albarkacin biyayyarsa wa iyayensa da har ya kawo abinci na dare, ‘ya'yansa suna kuka suna riƙe da ƙafafunsa, ya ƙi ya ba su saboda yana jira sai iyayensa, iyayen kuma sun yi bacci, shi ko bai so ya tada iyayen. Ya yi haƙuri bai ba ‘ya'yan ba, kuma shi bai tada iyayen ba har sai da gari ya waye. Shi bai samu ya yi bacci ba, ‘ya'yansa masu kuka ba su samu sun yi bacci ba, shi kuma yana so sai ya fara ba iyayensa kafin ya ba ‘ya'yansa. A haka aka yi ta har aka wayi gari kafin ya ba su. Ya ce Allah, idan wannan ka san saboda kai ne kuma ka karɓa, ka buɗe mu. Allah ya san saboda shi ne kuma ya karɓa, sai Allah ya buɗe su. To kaga wannan ya nuna Allah yana karɓar addu'a ka ko a state of emergency idan kana biyayya wa iyaye. Al-Imamu Muslim, Allah ya rahama gare shi, ya ruwaito hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda ga Jabir. Zamanin Umar ɗan Khattab, duk lokacin da aka samu mutane sun zo daga Yaman, sai ya je gare su, sai ya ce afikum Uwais Alƙarni, a cikin ku akwai wani mai suna Uwais Alƙarni? Sai su ce babu, sai ya tafi. Duk mutane idan sun zo daga Yaman sai ya sake zuwa. Wata rana sai ya je, sai aka ce eh, akwai wani gashi can sunansa Uwais, ba wanda ya san shi, ba shahararre ba ne, ashe waliyin Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya bayyana haka, ya gaya wa Umar. Shikenan sai Umar sai ya je wajen shi, sai ya ce anta Uwais Ibnu Amir? Ya ce kai ne Uwais Ibnu Amir? Ya ce eh, haka sunana. Sai ce min muradin thumma min qarn, kai ne wanda kake kabilar Murad sannan daga qarn, qarni ne kai? Ya ce eh, ni ne. Ya ce fakana bika barasun fa bari'ta minhu illa mawdi'a dirham, da kana da ciwon kuturta sai ka warke, yanzu akwai saura Wato miƙin da bai wuce gwargwadon dirhami ba a hannunka? Ya ce eh, ƙwarai ni ne. Sai ce laka walida, kana da mahaifiya? Ya ce ƙwarai. Sai ce to lalle albishirinka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa ya ce za a samu wani daga Yaman zai zo mai sifa kaza mai sifa kaza, ya taɓa ciwon kuturta, yana da mahaifiyarsa yana matuƙar biyayya gare ta. Duk wanda ya samu damar ya yi masa addu'a, ya roƙe shi ya yi masa addu'a, don addu'arsa yankan wuƙa ne a gaban Allah, saboda yawan biyayyarsa ga iyayensa, ga mahaifiyarsa, har ya sa Allah ya naɗa shi waliyin Allah. Shikenan ko haka aka yi. Umar sai ya ce to ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun, ya'ti alaikum Uwais ibn Amir ma'a amdadi ahli al-Yaman min Murad thumma min Qarn, kana bihi barasun fa bari'a minhu illa mawdi'a dirham, lahu walidatun huwa biha bar, law aqsama ala Allah la abarra. Ya kai matsayin da inda zai yi rantsuwa a madadin Allah, Allah ba zai kunyata shi ba, sai Allah ya cika abin da ya rantse a kai. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al. Idan ka samu daman da zai nema maka gafara wurin Allah ka yi, ka ce nema maka gafara. Sai ce fastaghfir li, ka roƙa mun Allah ya gafarta mu. Fastaghfara lahu, sai ce Allahumma ighfir li Umar. Fa qala lahu Umar, sai ce to Umar sai ya ce da shi aina turid, ina za ka yi daga nan? Sai ce al-Kufa, Kufa zan je. Sai ce ala aktubu laka ila amiliha, ba zan rubuta maka takarda written note ka kai wa gwamna ka ce daga gare ni ba, saboda a baka kyakkyawar kulawa? Sai ce a'a, ni na fi so ko ina in zama cikin mutanen da ba a san su ba. Ka yi haƙuri kawai ka bar ni a haka. Wannan shine Uwais Ibnu Amir al-Qarni. Shahararre ne, duk waɗanda suke karanta labaran magabata sun san matsayin da ya kai a walittaka. Lokacin da ya tafi Kufa, ko yana hanya ya tsaya a wani gari, ya shiga masallaci can ya zauna. Kullum yana son ɓoye kansa, baya son nuna kansa. Waliyin gaskiya kenan. Yana can yana ibada, sai aka zo an daɗe ba a yi ruwan sama ba. An yi roƙon ruwa, an yi addu'a, an yi addu'a, ba ruwa. Shikenan shi ko yana zaune a can a cikin duhu a masallaci. Sai ce ya Allah, ga bayinka suna roƙon ruwa, suna nema, ba a ba su ba. Allah ka ji tausayin su, a ba su ruwa. Sai ga ruwa sha, ashe wani yana ciki ya ji. Sai fita ya je ga musu, ya ce kun ga wani abin mamaki, ruwan nan da an fara wani ne yake ɓoye a masallaci, baƙon nan mai zaune a masallaci, shi ya addu'a yana yi, shi kenan. Aka zo aka same shi, kai wane ne bawan Allah? Ya ce ni ba kowa bane. Kai ne kai addu'a? Da ya ga za a gano shi kawai sai ya bar garin. Kuna fahimta? To wannan shine Uwais ibn Amir al-Qarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan matsayin nasa kana barran bi walidatihi, tsananin biyayya da hidima wa mahaifiyarsa yasa ya kai haka.